Assalamu alaikum. Ana ji na? Za mu fara insha Allah. In ana ji na a rubuta, za mu fara. Idan ana ji na a rubuta. Yawwa, masha Allah. Ana ganin rubutuna? In ana ganin rubutuna a rubuta da Allah, za mu fara. Ana gani? To masha Allah. To, za mu fara kamar yadda muka saba insha Allah. Idan ba mu manta ba, a yanda muke tsara karatuttukan namu duk sati, mukan yi magana ne akan wanne trading ya kamata ka ɗauka in ka shiga kasuwa. Best trades muke zaɓa, best trades. Duk karatun da muke a wannan a TikTok, muna zaɓar trading da ya kamata as far as price action trader is concerned. Wane trading ya kamata ya zama naka best, wanda at least kana da 90 80% win confirmation, kana da 80%, 80% me zan ce winning ratio. Wane trading yake da 80%, yake da 90% ko 70 haka, something like that. Shi muke zazzaɓowa, muke zazzaƙulowa a yanayin kasuwa, mu duba market structure, mu magana a kanta, especially ɗalibanmu na makarantarmu, yawanci duk sun san wannan, amma muna ƙara maimaitawa ne sakamakon shi wannan kasuwa tana buƙatar maimaici. Duk da haka muka koya, mun koya ne da maimaici, mun dage mu maimaita, mu maimaita, mu maimaita, ba so ɗaya ba so biyu ba. So ita kasuwa haka take. Eh, dan kaga an zo ana ta maimaita maka karatu, kar ka ɗauka wai a lokacin ne zaka rinƙi gane karatun. Ita wannan kasuwa, duk lokacin da ka shiga aka maimaita wani class, aka maimaita wani karatu, sai ka ɗauki wani sabon abu a ciki wanda insha Allahu shi ma zai taimaka maka. Kamar yadda nake gaya muku, shi buƙata a wannan kasuwa shine ka samu kai trading ɗinka da gaggawa. Mu price action traders ba ma son daɗewa a kasuwa. Daɗewa a kasuwa wahala ce kuma loss yake kawowa. So mu muna ƙoƙari ne mu samu dama da wuri mu trading ɗinmu mu fita. Haka price action trader yake. Ko forex trading kake yi, ko cryptocurrency trading kake yi, ko volatility index trading kake yi, ko binary option trading kake yi, ko digital option trading kake yi, duk trading ɗin da kake based on price action, in dai da price action kake amfani, ana buƙatar ka da kai trading ɗinka da gaggawa, ka yi ka fita. Ka yi trading ɗinka, ka yi ƙoƙari ka samu opportunity, ka yi ƙoƙari ka samu opportunity, ka yi trading ɗinka ka fita. Amma me ba yana nufin fa in baka samu opportunity ba kai trading ba, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, duk sanda ka samu opportunity kai trading, kada ka daɗe a kasuwa. Me ake nufi da daɗewa a kasuwa? Kai ta yin trading, ka daɗe ka zauna kai ta trading, shine ba a so. Amma daɗewar jiran opportunity ba matsala ba ne. Daɗewar yin trading, kai trading ɗaya, kai yi biyu, kai uku, kai huɗu, tun safe har yamma ka zauna, ba ma haka. Price action traders da wuri muke trading ɗin ba. Za ku gani yawanci mukan shiga market mai analysis lokaci guda, mai analysis ɗin, mai trading ɗinmu. So sakamakon muna so ɗalibanmu, ko ma ba ɗalibi ba, in dai price action trader ne, muna son da ya shiga kasuwa ya rinƙi samun opportunity da wuri ya trading. Shi yasa muke yin wannan live TikTok ɗin. A classes da bambanci da karatun da muke a nan. Karatun da muke a nan daban da na classes. Yawa, na classes strategies muke yi kala-kala. Shi kuma nan kawai iya highest probability trading setup muke nema. Highest probability trading setup kawai muke nema a nan. Yawa, yanda mutum zai zama conversant da highest probability trading setup. Yanda da ka shiga kasuwa ka samu kai trading ɗinka, ka yi ka fice. Sannan masu yawan tambayar lamba ta, bari in rubuta tun farko a nan. A nan sama zan rubuta ta. Eh, ba sai an zo ana tambaya ba. A nan zan rubuta, ga ta nan. Masu yawan tambaya.
Amma lamba ta DM ake mun. Yawwa, so ga ta nan. Wannan 5 ce. Yawwa, so duk mai bukata ga lamba ta nan. Eh, yawwa, so a ko da yaushe abin da muke faɗa shi highest probability trading setup, setup ne wanda yake ba mutum dama ya samu ya trading ya samu riba da wuri. Yawwa. Sannan yawanci mukan yi amfani da pullback ko mu amfani da double top ko double bottom. Mu amfani da pullback ko mu amfani da double top ko mu amfani da double bottom ko mu amfani da head and shoulders. So su muka fi amfani da su a lokacin in mun samu patterns. Amma wai ba daga mun ga head and shoulders ko mun ga double top ko mun ga wannan, akwai certain candles, akwai candle, certain candles wanda muke zaɓa da su muke amfani. Eh, akwai wasu candle daban da muke zaɓa da su muke amfani. Waɗannan candle da muke zaɓa su muke amfani da su mu trading. Ko da mun ga double top, sai mun ga waɗannan candle. Yawwa, kaman trading da na yi ɗazu da safe wanda na sa shi a wannan account ɗin, za ku ga mun yi ne based on karatuttukan yan basic. Za ku ji ina faɗa musu, in baka ga candle ɗin da muka yi karatu a kansa ba, kada ka yi trading. Ka tsaya ka yi haƙuri, ka jira ka samu candle ɗin da muka yi trading, muka yi karatu a kansa. To shi ma highest probability trading setup akwai wasu candle, certain candles wanda duk yawanci dai ɗalibanmu sun sani, wanda muke amfani da su muna trading. Muke amfani da su muna trading. Yawwa. So abu na farko, ko da yaushe kowa dai ya san yanayin formation na EMA. EMA muna samu muna downtrend, strong downtrend, za mu ga 200, 100, 50, 20. Abu na farko kenan. Abu na biyu, za mu ga muna between two deviation lower da one deviation lower. Shine mai kana strong downtrend, strong downtrend. So ko da yaushe idan kana strong downtrend, me kamata ka yi? Pull back trading. Pull back trading. A ina muke samun pull back a strong downtrend? Mukan same shi a me? A 20 EMA. Mukan same shi a 2 deviation, a 1 deviation upper. 20 EMA ko 1 deviation upper. Idan da 2 deviation da 1 deviation are too close, ba mu cika samu ba. Amma idan suna far away, far away, mukan samu pullback daga 1 deviation lower idan a downtrend ne. In kuma uptrend ne, muna samu daga 1 deviation upper idan a uptrend ne. Yawwa, so yanzu kamar nan muna strong downtrend. Ina pullback ɗin mu yake? Gashi nan daga 20 EMA. Kaga nan muna da very nice pullback. So da muke da very nice pullback, trading nawa za ka yi anan? Trading biyu za ka yi anan jal, sai ka haƙura. Trading ƙwaya biyu za ka yi. Saboda na gaya muku, ko a strong downtrend market yakan yi reverse a me? A two deviation lower. Muna ce masa overbought area. Mukan kira nan overbought area. Muna expecting, ba dole ne fa ya reverse ɗin ba. Ba dole ne ya reverse ba. Kada ka ɗauka duk sanda ka zo trading, kakka ce ga abu zai maka aiki 100%. To saboda haka ka tsaya ka laƙanci kasuwa. In ka laƙanci kasuwa, za ka iya cewa zai maka aiki 100%. Amma in baka laƙanci kasuwa ba, ka tsaya ka bi a hankali, duk abubuwan da aka koya maka ka rinƙi applying nasu. Kaga nan muna da pullback daga me? 20 EMA. Sannan muna da me? Dark cloud cover. Dark cloud cover muna da ita, sai ta yi unfolding da me? Wannan strong candle ne, yana cikin highest probability trading setup candle. To idan baka gane kasuwa sosai ba, kaga after that cloud cover, ni for me zan iya trading wannan candle din. Zan iya trading wannan candle din. Trading na ɗaya kenan. In baka gane ba, ka bari sai ka samu mai dark cloud cover ta yi unfolding. Ka bari sai ta yi unfolding idan baka gane yanayin kasuwa ba. Yawwa, sai kai wannan trading din, sai kai wannan. Daga wannan trading din kaka ƙara wani, saboda me? Nan key level ne. Market zai iya reverse. Market zai iya reverse. Saboda me? Saboda wannan consolidation area da ya faru. After 1, 2, 3 black cross, akwai probability na market ya reverse, sai ka haƙura.
Sai ka haƙura daga trade da trading ɗinka. Ka ga nan kana da trading guda ɗaya, kana da biyu, sai ka haƙura, sai ka je ka sake samun wani gurin. Kasuwa ga ta nan da yawa, especially yanzu za ka ga sun ƙaro currencies da yawa a cikin kasuwa. So ka ga nan ga wani pullback nan, duk da bai taɓa mana 20 EMA ba, amma nan ma is very very nice area to trade, very very nice area. Saboda me? Kana da evening star pullback ne. Wannan round number ce, fake breakout na round number. Kana da evening star formation, ka samu me? Dragonfly doji. Ko da yaushe ka rinƙi kallon candle. Wanne irin candle ne ya faru da Allah is very very important. Wanne candle ne ya faru ka samu kai trading. Yawwa, kana da me? Ka samu dragonfly doji, sai ka tafi da sellers. Ka samu marubozu, marubozu bai ƙarasa key level ba. In ka zana za ga marubozu naka bai ƙarasa key level ba, sai ka tafi da sellers. Nan ma kana da trading very nice ones guda biyu, kana da trading guda biyu masu kyau a nan. Ka gani, highest probability akwai marubozu wannan, after wannan dragonfly doji yana cikin highest probability, sai ka tafi da shi, sai ka trading ɗaya, sai ka trading biyu. Ka sake samun trading guda, standard trade guda nawa? Guda hudu. Kai trading guda hudu a ina? A cikin minti nawa? A cikin minti nawa? Idan mintuna kake jira, time frame ɗinmu, idan binary option kake yi, idan binary option kake, cikin mintuna nawa? Nan kai trading ɗaya, biyu, sorry, kai trading ɗaya, biyu, sai ka jira minti nawa? Za ka jira minti ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. Za ka jira minti 15 ka sake yin trading guda biyu. Minti 15 fa kawai za ka jira. Ka ga a cikin minti nawa? A cikin minti 20 ka yi trading guda huɗu fa, very nice ones. Minti 15 ka yi trading guda huɗu. A batta ma a ce lokacin da ka buɗe baka samu pullback ba, kana nan wajen ka samu ka buɗe. So a ce dai minti 30 kaf kai trading huɗu a minti 30, ai is okay. Kai four trades, very fantastic ones, very nice ones. Kai trading guda huɗu a cikin minti 30, me kake nema? Me kake nema? Sai ka tashi. So haka price action yake, it's very simple. In ka ɗauke shi simple, za ka ga kuma it's more simple, it's more simpler. Saboda me? Mutane da yawa ci da zuci shi ke damu, ci da zuci. Duk da dai muna ta ƙoƙari muna koyawa yadda za ka yi control na zuciyanka da yadda za ka yi control na emotion naka da kuma money management da su overtrading, yadda za ka yi overcoming din overtrading. Duk waɗannan abubuwan mukan koya a class ɗinmu na psychology. So falillahi alhamdu dai na ga da yawa ɗalibai sun fara, sababbin ma, tsofaffi dama ba a ta tasu, su sun riga, in dai psychology ne sun sani, za ma su koyar. So in ka ga mutum ya tsaya yana ganganci da psychology, a kana tsohon ɗalibi na price action na academy ɗinmu, to gaskiya wasa kake. Yawwa, duk ka riga ka sani. So saboda haka ka ga nan kana da trading ɗaya, kana da biyu, kana da uku, kana da huɗu cikin minti 30. Nan very nice trades, ka gani. So waɗannan mun samu trading guda biyu, sai mu je mu sake duba wani gurin. Ko da yaushe alignment na EMA, ka ga nan gurin, nan ma za fa kai trading mai kyau fa. Duk da kana ganin EMA ɗinka suna me? Suna wannan, ya suna shi, suna 200, 150, 20, suna alignment haka, amma ka koma ranging. Idan ba ku manta ba, akwai karatun da muka yi, nace daga lokacin da kai penetrating din 20 EMA, in dai har ka samu lower low, lower high, market ɗinka ya koma me? Ya canza character, ya canza, ya koma uptrend. Me za ka yanzu ka gane? Sai ka ɗauki trend line, sai ka zana nan gun. Aha, ka gan ka zana nan, me gare ka? Kana da head and shoulders. Kaga first shoulder, head, inverted head and shoulders. Kaga second, first shoulder, head, second shoulder, sai market ya pull back. Aha, so ka samu opportunity mai kyau. Nan za ka yi trading da yawa. Kaga nan za ka yi trading wannan candle saboda mai hammer. Za ka yi trading wannan candle saboda mai Strong candle ne, momentum candle ne. Za ka yi trading ɗinsa, za ka yi trading ɗinsa. Idan kai trading ɗin wannan candle ɗin da wannan candle, wannan matan da ya gap down, za ka yi trading, amma daga nan za ka tsaya fa. Saboda me za ka yi trading wannan? Wani zai ce ai ya zo two deviation, me yasa zan trading ɗinsa? Abin da yasa za ka yi trading ɗinsa shine pullback ɗin da ka samu is close to two deviation. Dole market sai ya yi breakout. Pullback ɗin da ka samu ya yi kurkusa. Saboda me? Idan ba ku manta ba, mun yi wani karatu na ce idan ka ga market key level, market ya zo key level, nan key level ne. Sorry, bari in zana muku sosai ku gani. Nan gurin in ka zana something like this, nan key level ne. Sai ga market ya zo nan, sai dana, sai ya zo nan, sai kuma dawowa, sai candle guda uku kawai, sai candle guda uku kawai, just three candles, sai kuma dawowa ya yi pattern, sai pattern ɗinka ya unfolding. To kada ka expecting market zai reverse ana, zai break out, zai break out, saboda nan pullback ka samu mai ƙarfi, ya yi pattern, ya yi unfolding da strong candle. Sai ka bi shi kawai, sai ka bi shi. A nan za ka yi trading guda nawa? Saboda ka samu pullback, ka samu head and shoulders, ka samu pullback mai kyau. Sannan akwai abin da muke cewa za mu zo mu karatun sa, price action in the left, price action on the left. Za mu zo mu karatun price action on the left. In ka ga price action on the left, sometimes yana signifying din breakout. Shine wannan ai price action on the left din ya je, sai maza ya dawo. Akwai price action nan on the left, so akwai probability na breakout. So kaga ka samu hammer candlestick, continuation ce. Ka samu momentum candle, continuation ne. Sai kai trading ɗinka. In ka ga kai wannan trading ɗin, sai ka haƙura. Saboda me za ka haƙura? Mun yi karatun da idan kana da flat 50 EMA, market idan ya break out akwai probability ya dawo. Flat 100 EMA, market in ya break out akwai probability ya dawo. Flat 200 EMA, market idan ya break out akwai probability ya dawo. To duk sanda kaga break out, kada ka expecting market kuma zai wuce na EMA. In yana flat, kada ka yi expecting market ya wuce. Me yasa nan market ya ɗanyi tazara, ya kusa zuwa 200, bai juya ba? A nan gurin kaga market da ya breaking wannan, da ya breaking wannan ai ya dan dawo, amma da ya breaking 100, me yasa bai dawo ba? Ka duba, kana da me? Kana da golden cross, kana da golden cross a nan, akwai probability na acceleration. Duk mun yi shi, kowa ya san golden cross. In dai ɗalibi ne ya san golden cross me yake signifying, acceleration na trend. Sai ka bar shi, kada kai trading, kar kai reverse, kar kai continuation. Duk da kana da flat 100 EMA, idan da baka da golden cross a nan, za ka yi reverse. Amma sakamakon wannan dan crossing din da market shi ne ya accelerating, ya ƙara yin sama, sai da ya je 200 EMA, sai yo pattern ya dawo. Da ya dawo, me? Retracement back to key level. Mun yi retracement back to key level in form of 1 2 3 black cross, 1 2 3 black cross, retracement back to key level. Za ka tafi da bias again, za ka tafi da bias again. Ka gani? Sai ka to a nan trading nawa garan? Anan ina da trading, ina da guda ɗaya. Zan yi wannan trading ɗin, zan yi wannan trading ɗin, zan yi wannan trading ɗin. Ina da trading guda uku anan, ina da trading. Shi yasa idan kana highest probability trading setup, kada kai reverse, kada kai reversal trade, kar ka sake kai reversal trade. In dai highest probability trading setup kake, kar ka ce za ka samu key level zai reverse. In ka samu key level, ba dole ne maka reverse ba. In dai ka samu waɗannan kandilan na highest probability da muka yi, kada ka sake kai reversal trade. Continuation trade ake a highest probability, continuation trade ake, ba a yi reversal trade. Yawwa, saboda haka kar ka sake. Gara ma in kai, idan ka samu mai retracement, ka bi shi, ka ci kai continuation. Gara in ka samu retracement, kai continuation. Shi yasa duk inda zaka ga retracement, zaka ga continuation. Kaga nan muka samu 3 black cross saboda mun samu wannan double bottom din. Ka gani? Kaga nan ma muka samu wani 3 black cross. Duk sanadiyar wannan double bottom, Head and shoulders, ka gani, market sai ya ci gaba da tafiya. To kada ka rinƙi reversal trade, zaka ga zaka rinƙi ba kasuwa mamaki, especially idan baka overtrade. In baka overtrade, dan dai session ɗinka 3 trades, 2 trades, 5 trades, kullum za ka kana cinye session ɗinka. Kullum za ka ga kana cinye session ɗinka a hankali a hankali. Za ka ga gradually za ka ga kana yanayin trading ɗinka yana canzawa. Nan da nan za ka ga yanayin trading ɗinka, za ka ga kamar ba kai bane a kasuwa. An kawo kasuwa, sai ga nan da nan ka buɗe chart, ka gane ina market ya dosa, kawai ka yi trading ɗinka ka fita. Kullum na gaya muku, in na zo yin trade, tsayawa nake in ga ina structure market ya dosa. Shi yasa za ka ga wani zubin a cikin currency ɗaya kawai na yi trading ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, na tashi. Me kake so? Riba. So in dai har zai baka riba, ka fita kawai ka yi trading ɗinka ka tashi. So ko da yaushe a highest probability trading setup haka yake. Yawwa, haka highest probability trading setup yake. Kaga nan duk baka da highest probability. Irin wannan kasuwa ba a yi mata highest probability. Irin wannan kasuwa kada ka yi highest probability trading setup a irin wannan kasuwa. Bad market ce, mun yi da ku. Kada ka yi highest probability a ranging market, typical ranging market. Za ka yi amfani ko ka yi engulfing zone ko ka yi Bollinger strategy a nan. Kada ka yi highest probability idan kana me, in kana typical ranging market wadda take maka irin wannan zarga-zargan kandalan da wick wick. Yawwa, gara ka nemi ya irin wannan kasuwa shine ake reversal trade cikin daɗi, cikin lumana, reversal trade. Yawwa, za ka ga kana ci. Shi kuma sometimes continuation trade wahala yake ana. Shi yasa muke yin kowace kasuwa yanda mutum zai gane. Da ka buɗe chart kawai ka gane wani irin trading ya kamata in yi. Da ka buɗe chart za ka gane wani irin trading ya kamata ka yi, wanne ne bai kamata ka yi ba. Shi yasa za ku ga muna yin su kala kala, saboda ɗalibai su gane cewa da na shiga kasuwa ga irin trading ɗin da ya kamata na yi, ga irin trading ɗin da bai kamata na yi ba. Saboda kasuwa is bulky, tana da abubuwa da yawa. To shi yasa ko da yaushe ka rinƙi trying kana control ɗin kanka a iya karatukan da muka yi kawai. Mun yi da yawa. Kad ka je ka yi wani trading na ban wanda in an ce maka me yasa ka yi wannan trading ɗin, baka da dalili. In an ce maka me yasa ka yi wannan trading ɗin, baka da dalili. So kada ka yi irin wannan trading ɗin da Allah. Ka rinƙi tsaya kana natsuwa iya karatuttukan, ka rinƙi tsayawa a daidai iya karatuttukan da muka yi, sai kai trading. Wani zai je ta trading bai ma san me yake ba, bai san wani irin candle yake trading ba, bai san me yasa yi trading ba. Ka rinƙi zama kana tsarawa, zan yi trading in highest probability ne zan yi, wanda irin candle ne ya appearing, na san cewar nan gaba next candle ga abin da abu kaza ne zai faru. Wani irin candle ne ya kamata ya appearing, na san next candle ga abin da zai faru. So saboda haka a ko da yaushe in ka ganka a typical range market, kada ka yi highest probability, ka bari sai ka je ka samu trending market mai kyau. Sannan kada amma in ta wannan muna yin recording, muna sa shi a YouTube channel ɗinmu. Muna sawa a YouTube channel ɗinmu wannan karatun duk sati yana nan. In ka je Price Action Real Traders, in ka je profile ɗin wannan account ɗin, za ka ga logon YouTube. In ka danna zai kai ka kawai. Zai kai ka channel ɗin. Duk karatun da muka yi na wannan na satuttuka muna sa shi. So kaga duk irin nan, kada kai mai, kar ka sake ka ce wai zan yi highest probability trading setup ana ko kai continuation, faɗuwa za ka yi. Shi yasa price action trader shi ya riga ya san kandalan kawai. In kai ba price action trader bane, anan za ka yi ta faɗuwa, kai ta losing money, baka san me dalili ba. Inda ya kamata kai continuation, ka ɗauka continuation ne, market reverse zai. Duk ɗaliban mu sun sani, in kana da irin wannan kasuwar, ka san ma irin trading ɗin da za ka yi, ba sai ka tsaya ɓata lokaci ba. Hakuri za ka yi kawai, zo Bollinger kai trade. Ko yau irin trading ɗin da nake kenan yau yau ɗin nan, jiya ma ina jin shi na yi, jiya ma shi na, yau ma shi na yi. Irin wannan kasuwar ce kawai na shiga ne trading ɗina na fice. So saboda haka ɗaliban mu da sun sani wannan irin wannan kasuwar ka sani. Yawwa, so kasuwar da ake highest probability ita muke nema. Kaga nan ma ga wani strong downtrend, shi ma kana da highest probability. Amma a ina za ka yi trading ɗin highest probability? Kar ka yi trading nan gurin. Na gaya muku na irin nan gurin is very dangerous trading nan. Ka ga market ya yi higher high kawai ya to da ƙarfi, kar ka yi trading. Ka bari sai ka samu wannan structure.
Da ya sama ɗin nan, sai ya ƙasa, sai kaga ya ƙara yin sama, sai ya kasa breaking higher high na nan, sai kaga yayo ƙasa. Aha, da ka samu highest probability, sai ka biyo shi. Kamar nan gurin, ai in ka duba nan, gashi nan, ga ma structure nan a nan gurin. Kaga da ya sama ɗin nan, sai yo ƙasa. Da ya sama, sai kasa breaking higher high na nan, sai yo ƙasa. Ka samu mai highest probability, sai ka nemi wannan candle ne za ka yi trading. Idan baka ga kandilan da ya kamata ka yi trading baka, haƙura, sai ka bar shi kawai, ka nemi wani pattern ɗin. Sai ka bar shi, ka nemi wani pattern ɗin. Yawwa, saboda haka ko da yaushe highest probability trading setup trading ne mai daɗi, yana da daɗi, sannan yana da sauƙi. Matsalarsa jira, kuma mu muna da matsalar jira. Jira kaɗan, jira lokaci ka samu kawai market ya maka pattern, kai trading ɗinka. In kai haƙuri ka jira ɗin, da ka samu kuma trading biyu uku za ka samu, shikenan fa, shikenan. Yanzu kaga ni ba zan yi trading nan wajen ba saboda I'm not convinced a nan. Amma nan fa, da market ya zo nan yayi wannan double top ɗin a nan gurin, ni na samu highest probability saboda nan ina da candle masu kyau, masu kyau, wanda sun signifying ɗin cewar market ƙasa zai, saboda price action on the left. Kada ku manta, nan na samu marubozu mai kyau. Market maimakon ya reverse kawai, sai na ga mun hammer, bearish hammer, zan tafi da sellers. Inverted bearish hammer, zan tafi da sellers again. Another bearish hammer, zan tafi da sellers again kafin in zo two deviation. Ka gani, ga candle nan masu kyau anan, kai trading ɗinka kawai faka faka ka fice. Ka gani, kaga za ka yi trading ɗaya, za ka yi trading biyu, za ka yi trading guda uku a jere a nan gurin. Trading guda uku, ko forex kake, ka bi wannan kandalan guda uku nan suka zo maka nan a higher time frame, ba ƙaramar riba bace. A ce one hour ne, 3 hours ka shiga trading a one hour, ka samu entry point a nan, ka ga wannan candle ne, ba za ka fita ba. Next, ka ga wannan candle, ba za ka fita ba. Next, da ya zo maka two deviation, yana zuwa nan gurin, sai ka fice, ko ka sa stop loss ɗinka a nan, ai take profit naka a nan ya hitting kawai ya fitar da kai. Dama kana monitoring, kana ganin wani irin candle yake forming. Da kaga hammer, ka san next candle ma red zai. Da kaga another hammer, one next candle ma red zai. To ka samu irin wannan dan trend din a nan a forex a one one hour, ba ƙaramin riba za ka samu ba. Haka in binary option kake, shi ma ba ƙaramin, in ma crypto ne duka. Saboda mu a binary option muna yi da lower time frame, a forex kuma muna yi da higher time frame. Higher time frame a nan ka samu one one hour, ba ƙaramin riba ba ne, ya ishe ka riba ka ta rana ɗaya, sai ka tashi. Yawwa, so ko da yaushe abin da za mu rinƙi ta la'akari da shi kenan. Eh, so kaga duk nan gurin ba za mu yi highest probability ba. Duk irin nan a rinƙi ganewa. Structure market ita ce best way da za ka rinƙi samun riba. Structure market, kaga nan ba za ka yi highest probability ba. A ina za ka yi? Ga guri nan mai kyau, mai kyau, pullback daga May 20 EMA. Candle, ka rinƙi duba irin candle. Ka gani, ka ga wannan, ka ga wannan, kai kanka ka sani. Ni a nan kaga trading ɗin da zan a nan gurin, da na ga wannan engulfing ɗin, na san cewar me zai mun unfolding. Zan tafi da wannan ɗaya, zan tafi da wannan biyu, zan tafi da wannan uku, sai in haƙura. Ya zo min wannan key level ɗin, sai in haƙura. Na samu trading ɗaya, biyu, uku. Duk fa abin ba wahala. Tsayawa ka daɗe kana trading shi ke sa ka zama confused. Ka daɗe kana trading shi suke sa tun kana da cikin hayyacinka ka zo ka fita daga cikin hayyacinka, ka daina, ka kasa samun concentration. Amma a lokacin da ka hau trading, ka rinƙi auna wani abu, especially ɗalibanmu. In ka shiga trading farko, za ka ga kana ta cin trading ɗinka, amma duk lokacin da ka ce za ka daɗe kana trading, sai ka zo kana faɗuwa. Me yake sawa? Daɗewa da kai a kasuwa, sai ka zama confused. Kasuwa tana buƙatar concentration. Shi kuma kowane ɗan adam akwai limit na time ɗin concentration nashi. Kana da limit na time. Wani baya wuce 30 minutes concentration, wani zai iya awa 1 yana da concentration, wani zai iya yin awa 2 yana da concentration, wani ma minti 15 wallahi ya concentration ɗinsa ya yi losing.
So abin da za ka yi ka gane concentration ɗinka, kullum ka shiga trading ko a demo ne, ka gwada ka ga minti nawa kake iya yi kana samun riba, kana iya gane pattern. Minti nawa kake iya yi in ka shiga kasuwa kana iya gane pattern, kana iya detecting ɗin cewar nan pullback ne, nan highest probability ne, nan reversal ne. Minti nawa kake iya yi? Shi ne limit ɗin concentration ɗinka. In kana iya yin minti 15, to sai ka ga gaba ɗaya kasuwar ta rikice maka. To concentration ɗinka na minti 15 ne, sai ka gina trading ɗinka based on 15 minutes. Duk yanda za ka yi, in dai ka wuce 15 minutes sai ka tashi, sai ka bari sai can an jima ka huta ka dawo. Haka idan kana iya samun concentration, in dai kana iya samun concentration na 30 minutes, so kaga ko da yaushe in ka zo za ka iya zama a kasuwa har kai 30 minutes kana trading. In na 1 hour gare ka, in na 2 hours ne. Akwai mai ma wanda zai iya maka 3 hours yana da concentration, sai ya zauna 3 hours ma bai shiga trading ba, kuma yana well concentrated, well awareness. So in kana da irin wannan, baka da matsala. Kowanne yana da limit, kowa yana da limit, kowa yana da limit na concentration nashi. So idan kana ka gane limit ɗin concentration ɗinka, to ko da yaushe in ka zo kasuwa kada ka rinƙi wuce wannan limit ɗin. Ba wai a lallai binary option ba, har forex fa, har forex in ka daɗe a kasuwa sometimes zaka ga ka rikice. To wannan ka rinƙi aunawa kullum in ka hau kasuwa, sai ka ɗauka ka ga wannan iya minute ne kake da time ɗinka, kake da concentration, kake da awareness a kasuwa. Wannan time ne kake iya ɗauka sai ka rikice. To duk time ɗin da kaga kana iya ɗauka ka rikice, sai kai ta jotting, kana auna, ka samu kamar 10 times ko 20 haka. To anan zaka iya gano iya limit ɗin time ɗin da kake iya zama a kasuwa kana da concentration. So sai ka zo ka gina trading ɗinka based on wannan concentration ɗin. Da ka zo ka zauna a kasuwa, in ka ga ka wuce, in 15 minutes ne ka ga ka wuce 15 minutes, sai ka ce to bari in haƙura sai an jima can na dawo. Sai ka kashe, ka shut down system naka, ko ka kashe wayarka, ka fita daga cikin platform, ka tafi wata sabgar, ka je ka samu refreshment, ka samu ka zama komai ka zama refresh, sai ka dawo kasuwa ka zauna, za ka ga sabon concentration ya dawo maka. A lokacin sai ka trading. Amma kar ka zauna kai forcing kanka, ka san baka da concentration, long time concentration, ka zo kai forcing ɗinka ka zauna a kasuwa, loss za ka yi gaskiya, wallahi loss za ka yi. So kowa yana da limit, kai za ka iya detecting ɗin limit ɗinka, ba wani ne zai iya gaya maka ba. Ni kaga concentration ɗina, na gaya muku ba na wuce 30 minutes. In dai har na zauna a kasuwa na kai na wuce 30 minutes ban samu opportunity ba, haƙura nake, sai an jima in dawo, sai can an jima sai in dawo. Ba na wuce minti 30 gaba ɗaya concentration ɗina. In dai har na zauna a kasuwa na wuce minti, sometimes ma minti 15, in na ga akwai abubuwa da a kaina da yawa, na zauna minti 15 ban samu opportunity ba, kawai sai in tashi in ce to bari in bar kasuwar nan, an jima can sai in dawo, na samu refreshment a brain ɗina da psychology ɗina duk, sai in dawo in zauna, sai in ga na samu full concentration, na dawo da psychology na ya tafi, na zauna sai in trading ɗina a lokacin. Kar ku sha mamaki, ba wai sometimes zan buɗe kasuwa da safe ban samu opportunity ban haƙura in bari sai da yamma. So ko da yaushe abin da zaka rinƙi gwada kenan. Kar ka ce zaka zauna a yanzu, ka zauna dole dole wai sai ka yi trading a yanzu. Ita kasuwar nan tana da alheri sosai. In ka zauna, in dai Allah ya taimake ka shiga kasuwar ka samu riba, ba ƙaramin alheri za ka samu ba. To ka rinƙi yin haƙuri ka samu alherin. In baka yi haƙuri ba, loss za ka samu, loss za ka rinƙi samu. So ko da yaushe gaskiya haƙuri shine best way a wannan kasuwa da za ka samu ka rinƙi yin trading ɗinka mai daɗi. Kana wannan nan ma ka ga wani pullback nan, shi ma za is very nice one, amma dai muna kusa da two deviation ana, sai in haƙura. Eh, ba zan trading a nan ba saboda me? Duk da nan double top ne, double top ne a nan, sai na dawo na zo two deviation. Amma me za ka duba? Flat. So ba zan yi wannan pullback ɗin ba saboda yana yo pullback sai ya zo daidai two deviation ɗin nan. Duk da na san akwai probability da zai yi ƙasa, amma haƙura zan yi. Na fi so in ga tsakanin two deviation ɗin nan da one deviation akwai ɗan tazara, ko tsakanin middle Bollinger da two deviation ko one deviation akwai tazara, na san ya fi ba da riba.
Eh, zan yi haƙuri, na fi samun irin nan. Na fi son irin nan gurin nan da nan, sai ka ga na yi trading ɗina ba tare da wani wasting time ba. Na yi na fice. So bari mu ɗan ƙara duba guri ɗaya. In muka duba, sai mu yi tambayoyi, sai mu tashi. Yawwa, ga wani guri a uptrend, a uptrend. Eh, nan uptrend ne. Mun samu pullback daga 20 EMA in form of morning star, in form of morning star. Yes, ka gani, za ka yi trading. Gashi nan. Nan gurin in ka duba nan, nan consolidation area ce, amma me market yana so ya break out wannan consolidation area, amma ba zai iya breaking out ba sai ya dawo ƙasa ya samo strong strong key level, ya yo pattern, ya to da gudu, sannan zai breaking. Sai ya samu strong, saboda nan consolidation area, box range. Ka kumanta mun yi box range. Ka gana box ne, gashi nan pattern baya unfolding. Evening star, engulfing duk ba su yi unfolding ba, engulfing bai unfolding ba, morning star ba ta yi unfolding ba, duk gasu nan. Sai market yayo ƙasa kawai, ya zo 1 2 3 black cross, sai morning star da strong candle hammer. Ka gani, zan trading wannan dojin, definitely zan trading ɗinsa. Wannan dojin da kake gani, zan samu rejection daga wannan 120 EMA ɗin nan, shiga kasuwa. Ka ga ina trading ɗaya, ka gani. After wannan dojin zan yi wannan trading ɗin, zan yi wannan, zan yi wannan. Shi ma wannan jan candle ɗin nan zan yi shi, saboda still dai ban ƙarasa box range ɗina ba, gashi nan. So zan yi wannan jan candle, amma na sami entry point daga me? Daga one deviation lower. So kaga iya trading ɗin da zan kenan. Ina ganin wannan hammer, zan yi wannan trading. Ina ganin wannan long legged doji, zan yi wannan trading. Ina ganin wannan spinning top, zan yi wannan trading. Zan yi trading guda uku a nan shi ma. Shi ma zan yi trading ɗina guda uku masu kyau a nan. Yawwa, so wannan kenan. So lamba ta dai ga ta nan, masu yawan tambaya. Ɗazu na rubuta na goge, ina jin. Bari in sake rubuta da Allah, masu tambaya ga ta nan. Sai ka ɗauka. Wannan biyar ce. 34673856. In ka je profile ɗin wannan account ɗin ma za ka ganta. Eh, za ka ganta. Yawwa, so wannan kenan. So insha Allahu za mu shiga tambayoyi. Idan da mai tambaya zai iya jeho tambayarsa, sai mu ɗan amsa mu tashi. Sai mu amsa mu tashi. Idan da mai tambaya ya jeho da Allah. Idan da masu tambaya su yi. Inda mai tambaya ya yi, za mu tashi. Sannan masu buƙatar su shiga makarantar mu, gobe ne za mu fara registration, amma gobe ne za mu fara. Eh, ga wani ya ce ina so in shiga na WhatsApp naka please. Ja'iri ɗan Ja'iri ɗan Umma, Ja'iri ɗan Umma, Ja'iri ɗan Umma, wala ba mu da WhatsApp group. Makaranta ce da mu muke karatu live. In kana da buƙata, ga lamba ta nan na rubuta a nan sama, ka ɗauka ka yi min DM, ka yi min magana, sai in tura ma da tsare-tsaren. Gobe ne za mu fara registration. Eh, sai wannan ya ce, X Yan ya ce, don Allah waɗannan indicators yaya ake amfani da su? Eh, yanda ake amfani da su gaskiya sai ka shiga makaranta za ka gane. Eh, saboda dogon karatu ne mai zaman kansa. Karatu ne mai zaman kansa waɗannan indicators ɗin. Da su muke amfani muna gane direction ɗin kasuwa, yana ba mu clue wani trading ya kamata mu yi. Amma ka yi haƙuri, gaskiya ba zai amsu wannan tambayar taka ba ta amsa anan ba. Karatu ne ba na kwana ɗaya ba, ba na kwana biyu ba, ba na kwana uku ba. Karatun wannan indicators ɗin su ma karatu ne na masu zaman kansu, suna cikin course outline ɗin mu ma wanda muke koyawa. So kaga ba za su amsa a yanzu yanzu ba. Sai Wali 61 ya ce, ta ya ake gane kasuwa Ta sauka? Eh to, gane kasuwa ta sauka shi ma karatu ne ai. Dole sai ka koya. Ba wai ko da yaushe zaka gane kasuwa ta sauka ko ta hau ba. Ai shine koyan, shine iya trading din ai gaba ɗaya. Ka gane kasuwa za ta sauka ko za ta yi high ko za ta yi low. Shine iya trading din. Inda ka iya ka san wannan, ai shikenan, ka gama da kasuwa, duk wata wahala ta ƙare. Yawwa. Sunna ya ce, "Malam, please, pullback yana yiwuwa a tsakanin EMA?" Yana yiwuwa, amma idan EMA ɗaya ya kalli ƙasa sosai. Amma dai idan na 20 EMA dai ya fi more stronger. Amma za ka iya samu a 50 EMA, za ka iya samu a 100, za ka iya samu even 200. Amma ko da yaushe ka rinƙi gane cewar EMA idan suna warwara yafi. Kar ka je EMA suna kurkusa kai pullback trading, ba zai baka riba ba. Ka gana ai pullback ne daga 20 EMA, amma sakamakon 20, daga 50 EMA ka samu pullback. Ka gani wannan, amma sakamakon kusa ne sai market din yake unfolding, ya je ya tabo 20 ya dawo. Idan suna kurkusa is very risky, sai dai suna nesa nesa ka samu tazara sosai yanda candle da yawa za su iya faruwa. Ka nan ma pullback ne daga 100 EMA, amma sakamakon da 250 kurkusa suke, candle ɗaya kawai yayi, candle ɗaya kawai yayi. Amma in ka duba shi 20 EMA yana maka candle da yawa. Eh, amma su ma ɗin in dai har ka samu distance, tazara kamar nan, kaga tazara ce, za ka samu pullback mai kyau. Amma in suna kusa, gaskiya baya yin dogo yake dawowa. Ina fata ka gane, Sunna, duk da kai ɗalibi ne ma ai. Eh, yawwa. Sai Mujtaba Ibrahim ya ce, "Malam, dan Allah menene bambanci tsakanin pullback da retracement?" Bambanci tsakanin pullback da retracement: retracement pausing ne, market yana pause sai ci gaba da tafiya. Amma shi pullback gaba ɗaya dawowa yake, ba retracement bane shi pullback. Pullback gaba ɗaya reversal pattern ake samu, sai market ya ci gaba da tafiya. Sai ya yi candle, ya yi dogo, ya yi tafiya sosai, ya samu key level, ya yi pattern, ya yi unfolding, ci gaba zai tafiya. Amma shi retracement baya wuce candle ɗaya, biyu, ya yi da yawa yi maka uku shi retracement. Amma pullback zai iya trade candle 10 ma sannan ya samu pullback, zai iya. Amma retracement most of the time candle ɗaya ne, biyu, uku, eh, baya wuce haka. Ina fata ka gane, Mujtaba. Yawwa. Sai wannan ya ce, Musayyo ya ce, "Malam, zan iya ganewa a kowane coin?" Eh mana, sosai kuwa, a kowane coin za ka iya trading ɗinka sosai ma kuwa. Kowane coin duk inda da candlestick yake reading, sai dai in ba candlestick yake reading ba. Yawwa. Sai Yax ya ce, "Malam, zan iya gane," sorry, Yax ya ce, "Dole ne pullback sai ya yi pattern, morning star ko engulfing?" Yes, pullback most of the time sai ya yi maka pattern, ya fi strong, ya fi strong mana. Ai zai wahala ma ka ga bai pattern ba, ya fi strong, yes. But okay, Paul ya ce, "Malam, Allah ya ƙara ɗaukaka." To masha Allah Paul, godiya nake. Sai injiniya ya ce, "Nawa ne rijista?" Kai mun magana, kai mun DM, ga lamba ta nan. Sai Abdul ya ce, "Salam malam." Wa alaikum salam Abdul. Sai Jamilu ya ce, "Malam, wasu candle ne na high probability setup?" Eh Jamilu, ban sani ba, in kai ɗalibi ne za mu yi a class, kai tambayar ka a class. In kuma kai ɗan mentor ne, mun yi karatun. In ka je videos ɗinmu na karatunmu na class za ka samu. Eh, za ka same su sosai kuwa, suna nan. Eh, sai kuma Muhammad Nasir ya ce, "Salam malam, yanda mutum zai saita time frame a IQ Option?" Saita time frame a IQ Option ba wani wahala ba ne. Time frame gashi nan a nan gefe, gashi nan nan gurin. In ka je gashi nan time frame ɗinka za ka zaɓa. Eh, sai ka zaɓa a nan kawai ka saita. Nan gefen za ka zo wajen time ɗin nan, a nan za ka saita, ba wani wahala ba ne. Tambayoyin da yawa ne, ku yi haƙuri.
Yawwa, sai wannan ya ce, Jair ya ce za a akwai wata nawa ana yi, za a kai wata nawa ana yi? Kai magana sai in tura ma, za ka gani duk tsare-tsaren. Eh, dan umma. Eh, Yasir ya ce, to menene bayani akan makarantan? Kai min magana, ga lamba ta nan. Eh, sai Abdul ya ce barka da ƙoƙari. To masha Allah Abdul, godiya nake. Sai injiniya ya ce Abba Satil, ok, ɗalibi ne wannan, ya ce ka ɗauki namban. Ok, yana ba maka magana ne. Umar Abdu ya ce muna godiya Malam Kamis, real mentor. To masha Allah, godiya nake. Sai Jair ya ce za a kai wata nawa? Eh, ka duba, ka yi magana. Yawa, sai Yax ya ce idan a key level kake, to one bar candlestick suna pullback? Eh, sosai ma kuwa suna yi, amma dai pattern ya fi. Eh, pattern, spinning top duk yana yi, amma pattern is more stronger. Pattern is more stronger saboda maybe especially idan kai forex trader ne, kana buƙatar ya maka dogon trend so sai ka bari ka samu pattern. Eh, amma binary option trader ne, zaka iya yin trading ɗinka. Sai Abdulkadir bin Ibrahim ya ce ina da tambaya kan concentration in 10 minutes ne. Concentration bayan na fita minti nawa zan kai kafin? Eh, in ka fita, in concentration ɗinka kana concentration na 10 minutes, in ka fita kamar 1 hour ɗaya, ka je ka ɗan yi wata harka ko minti 30, ka ɗan yi abin da dai zai refresh na brain naka, shikenan. Ko ɗan music ka ji, in kai ma abocin music ne, in kai ma abocin jin karatu ne, ka ɗan ji, in kai ma abocin ɗan entertainment ne, in kai ma abocin wata harkar ne, ka je ka yi. In ma business kake yi, ka je ka yi concentrating a business ɗinka, daga baya sai ka dawo. Duk abin da ka san zai iya da ya ɗan kautar da hankalinka daga kasuwar, eh, sai ka dawo. Sai Abdulkadir bin Ibrahim ya ce in dawo kasuwa. Ok, eh, sai ka dawo kasuwa ko bayan 1 hour ko bayan 30 minutes. Yawwa, insha Allah. Abbas la ce malam, muna godiya sosai, Allah ya ji kan magabata. To masha Allah, godiya nake Abba. Sai Bash ya ce bayani ka akwai gyara a tsakanin pull back da retracement. To Bash, sai ka gyara mun. Eh, Bash ya ce bayani ka akwai gyara akan pullback da retracement. To Bash, ka rubuta mana bayanin naka. Eh, sai Jair ya ce please, ya sunan broker da kake trading yanzu? Eh, ka tura, kai min magana sai in tura maka. Sai MKR, muna matuƙar godiya. Godiya nake MKR. Sai Mujtaba Ibrahim ya ce malam, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bamu itaku. To masha Allah. Eh, sai Awalu Fera ya ce malam, wane pattern ne ya fi sauƙi wanda zan kama? Duka trade ɗina loss nake, na gama basic. Eh, ka gama basic kana loss na trading, ba ka amfani da patterns ɗin da muke amfani da shi. Kowane pattern ɗin ka kama, in dai har ka gane, in dai har ka gane, kuma karatun yana nan ai, in dai kai kayi basic namu, karatun yana nan a cikin class, ka sake maimaitawa. Maybe baka gane ba ne, baka tsaya ka duba ka yi karatu sosai ba. In dai ka gane, za ka ga satin nan gaba ɗaya ai da su nake ka trading. Ka kalli wannan trades ɗin da na yi wannan satin. Na yi amfani da 3 bar, na yi amfani da 1 bar, na yi amfani da 2 bar. Sannan ka sake maimaita, ka sake revision. Shi yasa idan muka yi karatu muke sawa a group, saboda me? Kai revision dan karatun ya zauna a kanka. Dama market, wannan kasuwa ba wai karatu lokaci guda kawai, iya lecture da muke yi a rana ɗaya kawai shikenan sai ka yi wannan ba, sai ka gane kasuwa. Tana buƙatar maimaici. Kowane karatu ma, ba lallai iya karatun kasuwa ba, kowane karatu in baka maimaici ba za ka iya ganewa ba, sai ka ta shan wahala. Sai ka dage kana ta maimaitawa, kana ta maimaitawa. Yawwa. Sai Abba MKR ya ce ba abin da za mu ce sai dai Allah ya biya ka. To masha Allah, godiya nake Abba. Sai Abdul Wahab ya ce muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na kusa dawowa active insha Allahu, ayyuka sun yi sauƙi. To masha Allahu, Abdulwahab. Sai Awwal Opera ya ce, "Malam, wane pattern ne?" Eh, kowane pattern na gaya maka, ka koma ka sake kallon basic, ka tsaya ka natsu ka koyi karatu. Duk suna nan karatuttukan nan, kuma duk suna aiki, duk da su muke amfani. Eh, insha Allah. Sai Sunna ya ce, "Allah ya saka malam, ya biya ka da gidan aljanna." To masha Allahu. Sai Muktar Abdulkarim ya ce, "Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi." Masha Allah. Sai wannan dan Juma dan Umma ya ce, "Oga, amma ni beginner ne." Eh, ba matsala, akwai beginners dama, ba kowa ne advance ba. Sai Najib ya ce, "Muna godiya malam, Allah ya saka." To masha Allah. So ina ga dai tambayoyi sun ƙare, duk an yi tambayoyi, tambayoyi sun ƙare ina ga. So alhamdulillahi, mun ɗan yi karatunmu daidai gwargwado, mun tashi. So insha Allahu sai zuwa gobe kuma za mu haɗu a class insha Allah bi iznillahi. Na gode, sai anjima. Yawwa. Okay.